Bismillahirrahmanirrahim. Munafikin miji. Babi na 43. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muke cewa Honorable Mubarak Anas da Honorable Iyan Tama duk suka yi amanna da maganar uban jam'iyya, wato Madugu. Nan ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Prof Hamdan Hamish ya ce, "Gare ni komai yana going well. Prof ai shine ɗan takararmu na ɗan majalisar jiha. Ina fatan baka da wani abu a ɓoye wanda zai kawo kujerarka tsaiko. Yana da kyau mu kawo kowace kujera." Prof ya shiru sai kuma ya ce, "Ba wata matsala. Yanzu waye zai zama ɗan takarar gwamna a jam'iyyar TDA?" Madugu ya miƙe tsaye yana ɗan takawa cike da ƙarfin gwiwa kafin ya ce, "Wanda za mu ba wa kujerar gwamna ba lallai ya amince ba, amma dole za mu sa masa ƙaunar hakan a zuciyarsa. Yana da farin jinin al'umma, kuma ba shi da wani tsaiko ko mugun halin da zai kawo barazana a kujerar da kuma jam'iyyar baki ɗaya. Ai yana gari, ganin nasa ba zai yi wahala ba. Dole ya dawo mahaifarsa ya cece ta." Daga haka taro ya watse, Prof ya kama hanyar zuwa gida saboda kiran da Sadauki ya yi masa. Sakatare ya tura masa saƙo kamar yadda ya nuna musu namiji ne. Da sauri ya juya kan motar zuwa hotel ɗin da suka saba haɗuwa. Hajiya ta tashi mai ran ƙarfe shi da wani mutum akan aje a nema wa Ustaz auren Mardiya. Bayan sun je, kawun Mardiya ya yi mamakin jin Ustaz na son Mardiya. Ya yi farin ciki da hakan, domin ya san waye Ustaz, girmama mutane, sadaka da tausayi da kare haƙƙin addini. Ya ce su je za su yi bincike. Ya ce su je za su yi bincike kuma su zauna da yarinyar don jin ta bakinta. Haka aka yin, nan take Mardiya ta ce tana son Ustaz kamar rai kuma ta amince. Suka ce za su kawo kuɗin auren na gani ina so da sadaki da lefe lokaci guda. Kuma a baki sati 3 kacal, as soon as Ustaz ya dawo daga Lagos, zai zo gaishe su. Kuma za a haɗa komai da komai na biki, kawai yarinya ta zama cikin shiri, ta faɗi duk abin da take buƙata. Shi Ustaz na can Kano bai san me ke faruwa ba. Kwana 4 Ridayya bata kuma saka Ustaz a idanuwanta ba. Ta ma manta da haka. Tun abin da ya faru shi ma Ustaz tun dare bai ƙara zuwa ba, abubuwa sun ɗan sha masa kai. Ƙoƙarin ajiye matsayin MD yake a Fidelity Bank ɗin. Yana zaune, wani baƙin yadi kaftani ne a jikinsa, ya yi mai kyau da laushi. Ya kwanta a jikinsa sosai, ya ƙara haska farar fata. Har wani yalo take yi saboda haske. Babu babbar riga yau, hannun rigar ma half ne saboda ciwon da kansa yake masa ya saka ya ajiye zanna bukar ɗin a gefe, sama-sama yake jin Taj. Suna zaune har aka yi sallama. "Sadauki, wai yaushe gidan mama ya dawo gidan zuwanka ne?" Sadauki yana ɗan kaɗa makullin motarsa. Brown ɗin wagan bari ne a jikinsa. Ɗinkin three pieces na maza, an jera masa bottles a tsakiya. Ya ɗora jaddara a kansa, ya yi muskilin murmushi ya ce, "Kwamishina kenan. Kira ni da sunana Hamza. Ai kaɗan daga cikin aikinka." Sadauki ya girgiza kai ya ce, "Ni yau ba faɗa na zo yi ba, unguwa za a raka ni." "Ikon Allah, mama ɗin ce za ta raka ka unguwa ko Nadira?" Sadauki ya gintsa fuska ya ce, "Me zan ɗauka da wannan ‘yar taka mai tsinannen surutun tsiya? Kuma ai ba su kaɗai ba ne ba ko? Radiya na zo ta raka ni." Cak Ustaz ya tsaya da danna wayar da yake yi yana nanata sunan wacce yaron ya kira. Yaushe Ustaza ta zama haka? Har take wa wasu mazan rakiya? A zahiri ba za ka taɓa cewa Ustaz ya san me suke cewa ba. Taji ya kasa cewa komai. Sadauki ya ɗauki waya ya kira lambarta, tana ɗauka ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Shanshan, ina falo ina jiranki. Za mu yi magana very important a hanya. Na nemi izinin kwamishina, kar ki ji tsoron wannan bogin bindigar tasa. Waiting for you." Kashe wayar yayi, babu jimawa sai ga Ridayya ta fito cikin wata pink ɗin abaya mai kyau. Ta yi rolling ɗin kanta da veil, ta yi ƙiba amma kana ganin ta kasan ba ta cikin natsuwa. Taji na jin lokacin da Sadauki ya sauke numfashi ya ce, "Rest of my life. I so much love you, my ride or die." Kanta a ƙasa ta ƙarasa tana wasa da yatsun hannunta. "Shall we?" Sadauki ya faɗa. "Abban Nadira zan raka sa." Taji ya yi murmushi a ransa yana cewa wannan faɗan da umarnin ba nawa ba ne. Hardayya kuwa magana ce ta tsaya mata lokacin da idanuwanta ya sauka a kan Ustaz. So da gaske shi ɗin ne? Ta ɗinka kallonsa jikinta na rawa. Sadauki ya ja mata masifa. Gashi ko inda take Ustaz bai kalla ba, kuma ta san sarai ya ji muryarta. "Mu je mana," cewar Sadauki ya faɗa yana miƙewa tare da kallonta. Ta kasa motsawa, kanta a ƙasa a ɗan hargitse. Sadauki ya ce, "What are you afraid of?" Jin Sadauki na neman fasa masa kai ya saka Ustaz ajiye wayar.
Tare da ɗaga fararen idanuwansa yana shigar da su cikin na Rudayya. Ya kalli Rudayya sosai da kyau, sai ya ɗauke ganinsa. "Koma ciki," ya faɗa cikin nuna umarni. Da sauri ta juya. Sadauki takaici kamar ya fashe shi. Waye wannan ɗin da zai nuna masa iko a kan Rudayya ɗin? Ustaz ya miƙe yana ajiye wayarsa ya nufi ɗakin Rudayya. Ya murɗa ya shiga tare da saka key ya zare. Ya cilla a saman wardrobe. Jikin Rudayya sai ɓari yake yi, bakinta na karkarwa. "Abi, da gaske kai ne ko mafarki nake yi? Ba abina ba ne." Kallonta kawai yake yana nufar inda take tsaye. Bai san me yake yi ba. Shi dai ya tsinci kansa a gabanta ne, hawayen fuskarta sun jiƙa masa tafin hannunsa. Kuka ta fashe da shi tana yin baya, gani take har yanzu mafarki ne. "Daman na san mafarki ne, ba abina ba ne. Me yasa ka san ba kai ba ne zaka kora ni ka hana ni bin Sadauki?" Sai a lokacin ya girgiza kai yana jin kalmar Sadauki a kansa, a fili ya ce, "Ba ki da kai ustaza, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mafarki nake ko ido biyu? Muryar Abi nake ji, Abi na." Bata ƙarasa maganar ba ta ji ya cafko hannunta tare da haɗe ta da jikinsa. Ya riƙe ta gam a ƙirjinsa. Daidai kunnenta yana sauke numfashi ya ce, "Ustaza Ummu Bilal." Ya faɗa yana yi mata wata kyakkyawar rungumar da shi kansa bai san yayi ba. Zazzara idanu take yi, sai ta ji wani iri ta kasa kallonsa. Sunan Ummu Bilal ɗin ya yi mata wani iri. Sakin da Ustaz ya yi bayan ya gama zuge mata zip ɗin da ta mance bata rufe ba. Wanda shine dalilin biyo bayanta da kuma kusancin da suka samu. Wanda a tunaninta rungume ta zai yi. Ya ja baya kamar ba shi ya yi magana ba ya ce, "Long time Sayyada, irin zuba kyau haka?" Rudayya ta kasa ɗago kanta da ke ƙasa, tsoro da kunyar abi ɗinta ya mamaye mata zuciya. Tunanin hukuncin da zai iya mata a kan Sadauki kawai take yi. Daman ya san tana nan, amma ya kasa neman ta cikin shekarun nan ko watanni. "Zo mana," Ustaz ya furta a tausashe bayan ya gama daidaita zaman shi a gefen gadon. Idanuwansa a kan wayarta da ke ringing an rubuta Sahibi. Ta ƙarasa tare da zubewa a gabansa a ƙasan ƙafafuwansa. Ko zama ta kasa yi, bakinta na rawa ta ce, "Ina yini Abi?" "Allah ya yafe miki ustaza, ba haka muka saba yi ba, kin ji ko?" Hannunsa na dama ya miƙa mata a hankali, ta ɗago kanta tare da cire hannunta na dama, ta miƙa masa suka yi musabaha. Ya riƙe ɗan mitsitsin hannun nata, idanuwansa zuba a fuskarta ya ce, "Assalamu alaiki." "Wa alaikumussalam Abi. Sannu Ummu Bilal, kina lafiya dai? Komai ƙalau?" Ta jinjina masa kai, ya zama hannunsa yana yin baya, ya jingina da jikin firem. Wasu sakanni ya ɗauka kafin ya ce, "Masha Allah, Rabbi ya miki albarka." "Amin." Ta yi shiru na rashin abin faɗa, banda harbawa da ƙarfi babu abin da zuciyarta ke mata. A kullum Ustaz na yi mata kwarjini, amma na yau na musamman ne. Ya sauya mata gaba ɗaya. Babban abin babu wani sauyin kamanni a fuskarsa, banda shekaru da ƙasumba da ya ƙara da yawan sumar kai. Nutsuwarsa da tarin kamalar da ya sake mamaye gangar jikinsa. Ga wata ilhama ta musamman. Haka kawai ta ji ranta ya ɓaci. Haka kawai ta ji ranta ya ɓaci, da ransa da lafiyarsa hankalinsa kwance yake gudanar da al'amuransa. Babu damuwa da tunanin yarinyarsa ba ta tare da shi. Bai san hali da ƙuncin da ta shiga ba. Baya kallonta a zahiri, sai dai da idanu. Baya kallonta a zahiri sai dai da idanun zuciya yake kallon yanayinta. Shi bai ma san yaushe ya riƙe ta ɗazu ba. Kawai ya san ba zai zuba idanu ta fita riga a buɗe ba. Duk suka yi shiru, kowa ya kasa magana sai bugun zuciyoyinsu ke aiki. So yake tambaye ta ina mijin nata, ya aka ya neme ta ya rasa. Mama ce ta shigo ɗauke da Title da ke kuka sosai tana faɗin, "Mimi, gashi ya addabi jama'a da kuka, kin san halinsa idan ya fara kuka sai kin bashi ya sha. Hankalinsa yake kwanciya." Rudayya ta kasa amsar Title. Ita kunyar Abi take ya ga ai wannan ita ce ta haife shi kenan, ya san me ta yi ta samu ɗan. "Ina magana kina jin yaro zai fasa wa mutane dodon kunne?" A maraice ta ce, "Mama, ki riƙe shi zai yi shiru fa." Da uwa ta yi mata ta ce, "Unguwan nan dan gidanku. Idan ke baki sha nonon uwa ba ai ba cewa aka karki bashi ya sha ba ko? Saboda wa Allah ya halicci nonon ba dan yaranki ba ne? Ba fa dan ado aka mallaka miki su ba. Naga kullum kina bashi, yanzu iya yi ne ko kwasan a sani ne, karɓe shi ne." Idanun da tuni yayi raurau hawaye ya cika su. Wannan wacce kalar masifa ce mama ke shirin janyo mata dan abin kunya? "Dan Allah mama, wallahi." Ustaz dai da kunne yake ji, ko ɗaga kai bai yi ba. He just pretend kamar bai san me ke faruwa ba. Ajiye mata shi ta yi a cinya. Mama na faɗa da halin yaran zamanin yanzu.
Ta yi waje abinta, domin ita har zuciyarta bata ɗauka ta yi wani laifin ba ne. Title ya dinga kuka yana zura hannunsa cikin rigar Rudayya. Alamar dai a matse yake, har da haura ƙafafu. Kukan yawa Ustaz wani iri a ka, domin har ƙasan zuciyarsa yake jin kukan na Title. Ya ɗago yana haɗa fuska ya ce, "Ba haka ne miki ba ustaza, da gaske ban raine ki a haka ba. Ko so ɗaya a ta dalili na baki taɓa kuka ba." Ya faɗa yana gyara zama tare da kafe ta da idanu, babu kuma wasa a fuskarsa. Dan shi bai ga wannan dalilin ɗaukan alhakin da zunubin ba. Ta tura baki ta ƙi cewa komai. Ita haka kurum haushinsa ya kama ta. Me yasa bai taɓa neman ta ba? Kuma ta yi alƙawarin ba za ta yi magana ba. Amma tuni hawaye sun fara sauka daga idanuwanta, saboda zallar sangarta da ganin kuma ustaz ɗin a gabanta. Ko dai ki bashi abin da yake kewa, ko kuma ni na zo na bashi, ko kuma dai ki cire su tunda ba su da wani amfani. Ganin ya miƙe yasa ta yi saurin riƙe Title ta fara ƙoƙarin fito da shi. Cikin sauri kuma mai kama da nutsuwa ustaz ya hanyar ƙofa yana jin kansa na sarawa. Sanda ya fito daga bedroom ɗin Rudayya ya samu Taj a zaune shi da Sadauki. Da ya gama rikicewa ya daddafa kanshi da yake masa wani irin ciwo. Shi fa yau dole sai ya fita da Shanshan duk wahala. Yanda ya nuna masa iko, shi ma dole ya nuna masa shi fa ya fi shi dabara kuma ɗan yau ne shi. Ya miƙe tsaye ya ce, "Please, I want to talk to you, brother." Taj ya nuna kansa ya ce, "Ni?" Ya jinjina kansa tare da ficewa ya yi waje. Taj ya miƙe ya bi bayan Sadauki. "Wannan kiran fa, Hamza?" Sadauki ya riƙe hannun Taj tare da ɗorawa a zuciyarsa ya ce, "Ka ji ko? Ka ji yanda zuciyata ke yi ko? To wallahi gab take da bugawa. Kuma na san ba za ka so na mutu ba. Kuma na san ba za ka so na mutu yanzu ba, ban yi achieving komai ba, ban yi aure na haifi ya kamar Nadira ba. Ban san menene daɗin aure da daɗin zama da macen da kake tsananin so ba. Ina son na yi aure sosai. Duk ɗan sunna ai ba zai ƙi sunna ba, Sadauki." Sadauki ya jinjina kai ya yi ƙasa da murya. Har ɗagawar ƙirjinsa ana gani ya kama hannun Taj ya damƙe cikin roƙo da neman iri ya ce, "Kai ne tsanin da zan hau wajen cimma gaci. Gina soyayya a tubalin zuciyar da ta dace da Hamza Sadauki wannan ba matsala ba ce. Magance abin da zai kawo shamaki a rayuwar Sadauki da matar da yake da burin rayuwa da ita shine matsalar. Yaya, help me please, allow me to go with her." "Ita wa?" Sadauki ya hargitsa kansa kamar ya make Taj haka yake ji ya ce, "Haba yaya, haba baban Nadira. Ya kake haka ne? Ka fahimta mana." Taj ya girgiza kai ya ce, "Ban fahimta ba Sadauki. Ban fahimta ba Sadauki." "Ka fahimta mana da Hausa. Ka fahimta mana, da Hausa nake magana ba da yaren Jamus ba. Balle ka ce dan na yi rayuwa a can ne. Ka bani izini na fita da Rudayya, akwai magana mai muhimmanci da za mu tattauna da ita. Ka tausaya mini." "Wacce magana ce? Wacce magana? Bisa wanne dalili kake son fita da ita?" "Saboda ina son ta, ina son ta, ina son Rudayya yayi, kuma aurenta nake son yi." Taj jiri ya ji na neman yarda shi zuwa ƙasa, ya yi saurin jingina da jikin motar Sadauki yana karanto "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" a zuciyarsa. Ga amini, ga ɗan uwa, ga kuma shi da bai tsaya ya nutsu akan qualities ɗin Rudayya ba. Kawai dai ya ji dai yana son rayuwa da ita ko don yadda Nadira ta samu farin ciki. Yana tsananin tsoron macen da zai auro wacce za ta riƙe masa yarinya saboda Allah. "Ka yi shiru, akwai matsala ne?" Taj ya girgiza kai ya ce, "Gare ni babu, amma wanda ya ce ta koma ciki ɗin shine babban problem ɗin. Shine komai nata, shine yake da iko ya baka ita da amincewa da kai. Idan ka ji an ce Rudayya Muhammad, idan ka ji an ce Rudayya Muhammad Bilal Rano, to ita ce sunansa na maƙale a nata. Idan na faɗa maka halin da Ustaz ya shiga da babu ita za ka ƙaryata, domin tamkar ‘ya haka take a wajensa." "Da sauƙi ai, ka ce kamar ‘ya, ina tunanin ai problem ɗin kaɗan ne." Murmushi Taj yayi yana taɓa kafaɗar Sadauki ya ce, "Soyayya gaskiya ce Hamza, kuma dukkan inda soyayya ta gaskiya take tana nuna kanta. Duk yanda mutum ya kai da zurfin cikinsa, wani irin abu ne yake fitar da kansa ba tare da mutum ya shirya ba. Akwai bambanci tsakanin I have a feeling for you ko you are my crush da I have fell in love with you. Sadauki, ba kasancewar Muhammad Uba a wajen Rudayya ne matsala ba. Rudayya ita kanta ita ce rayuwar Ustaz. Wallahi Allah ba zan iya son zuciya ba, ko don kasancewar ka jini na. Ustaz yana tsananin so da ƙaunarta. Bai taɓa faɗa mini ba, amma halin da ya shiga ya nuna haka. Yanayin da ya samu kansa da ya ganta ya fallasa sirrin da zuciyarsa ke ciki. Ina tunanin ka yi haƙuri ka nemi wata ko a family ne." Wata kalar dariya Sadauki yana fesar da iska daga bakinsa ya dinga tafiya yana dawowa. Sai kuma ya shiga girgiza kansa ya ce, Idan shi yana son ta, ita tana son shi ne? Idan yana son ta, me yasa ya bata ta auri waninsa?
This is unbelievable. Ƙaddara ita ce silar faruwar komai. Ƙaddara ita ta sanya Rudayya yin aure kuma har ta haihu. Kuma ƙaddara ita ta saka mijinta ya sake ta. Kasancewar littafin da zaren ƙaddarar su ɗaya ne, ya saka shi ma bai aure ba har yanzu. Kuma ƙaddara ta ɗauki rayuwar iyayensu ta bar su, su kaɗai a duniya. Ƙaddara ita ta saka muka bige Rudayya, kuma na kawo ta gidana zuwan Ustaz Nawa bai taɓa ganin ta ba. Kuma ƙaddara ita ta haɗa su yanzu. Ba na son wannan ƙaddarar ta yi silar rayuwarka, Hamza. You are my young brother. Ka bar maganar iyamu, domin ko Rudayya ba ta so. A wannan karan ba ta da zaɓin da ya shige Muhammad Bilal. Sadauki ya zame hannun Taj ya ce, "This is serious. Ni kuma na ɗaukar wa kaina alƙawari ƙaddarar aure na ita ta raba ta da mijinta. Kuma wallahi ba zan taɓa haƙura ba. Ba na faɗuwa ko a makaranta, kuma ba zan faɗi a soyayya ba. Ko zan rayu da Rudayya na kwana ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mata, to fa, ina maza masu kutaren hannu, ina mazan da suke da shi amma ba sa ba wa matansu. Wato masu hannun jarirai kenan. To uwar gida, buɗe kunnen ki ki ji. Ga wani magani da muke kiransa ATM. Shi dai wannan magani mai suna ATM, mahaɗinsa shi ne cingom. To fa, kun ji wata sabuwa kuma. Shi dai wannan magani idan har kika yi amfani da shi wanda mahaɗinsa cingom ne, kika jefa a bakinki a lokacin da kike buƙatar tambayar maigidanki wani abin. In har maigidanki ya ji ƙamshin wannan maganin gami da cingom ɗin nan, to duk abin da kika tambaye shi jikinsa na rawa sai ya baki. Amma sai dai na ce ‘yar uwa ki ji tsoron Allah. Kada ki sake ki tambaye maigidanki idan har kin san ba shi da shi. Sannan kar ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da halin yi miki duk abin da za ki tambaye shi. Kuma ko umarni kika ba shi, to tabbas sai ya bi. Don haka kada ki ba shi umarnin da kika san zai kauce wa ƙa'idar addinin Musulunci. Domin da zarar ya ji ƙamshin wannan maganin mai haɗe da cingom ɗin nan, tamkar raƙumi da akala haka zai dinga binki. Sannan kuma tamkar ATM haka za ki dinga tatsarsa. Sai dai sharaɗi, don Allah kada ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da shi. Domin duk yanda zai yi sai ya nemo ya baki. Kuma daɗin daɗawa shi dai wannan maganin, idan har kika yi amfani da shi a ranar kuma mai gidanki ya zo ya kusance ki, tamkar wannan cingom ɗin. Haka mai gidanki zai ji daɗinki ya dinga rintuma miki sambatu. Don haka shi dai wannan sirrin aiki biyu yake yi. Na farko ga matan da mazajensu ba sa kyautata musu, wato masu hannun jarirai. Na biyu shi ne ga matan da mazajensu kwata-kwata ba sa jin daɗinsu, sannan ba sa nuna gamsuwarsu da su. Sannan kuma shi dai wannan maganin mai suna ATM ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake samunsa. Domin akwai masu yin magunguna na bogi suna ƙarya da cewar kayan wajen abokiyar nishaɗi ne, to ƙarya ne, kayana a wajena kaɗai ake samunsa. Sannan in dai kin yi odan maganinmu, muna iya aikawa kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Kama daga kan Najeriya har zuwa ƙasashen waje, kamar su Nijar, US, kai har ma da Saudiya, kai ko'ina a faɗin duniya in dai ka yi odar maganina zan iya aika maka. Don haka ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Don Allah idan kin san ba siya za ki ba, kada ki kira wannan number domin wannan layin na business ne kawai.